A Juma'a ta farko na watan Muharram, ka yi sauri ko ki sauri wajen gaggawa wurin karanta wannan sura wanda ba ta da tsayi. Ka sha mamaki irin albishir da za ka samu matuƙar wannan shekara. Sannan duk wani abin da ya dame ka da duk wata buƙata, ka riƙe wannan sirri ka sa a gaba, za a ga biyan buƙata alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da amfani. Wannan sirri ne da ake yi a farkon Juma'a na watan Al-Muharram. Wannan sirri sirri ne da ya kamata a ce tun jiya mun sake muku shi, to rashin samun dama da ba mu yi ba, amma ga shi dai yau mun sake shi, za mu sake da wuri insha Allahu, saboda sirrin ana yi bayan la'asar ne a Juma'a ta farko ga watan Al-Muharram. To wannan sirri mun ba da sirri kwatankwacin shi, ma'ana sirri da muka bayar a baya na Suratul Fatihatul Kitab da Salatul Fatih lima uglik. Sirri ne kwatankwacin shi, ma'ana suna kama, amma sai dai wajen karanta adadin salatin ne ya bambanta. Saboda duka sirrikan guda biyu suna da matuƙar tasiri matuƙa. Wallahi duk wanda ya riƙe wannan sirri ya yi zai sha mamaki. Duk wanda ya riƙe wannan sirri ya yi zai sha mamaki wajen buɗi da samun fatahi da biyan buƙata da yaye ƙunci da baƙin ciki. Sannan kuma ka riƙe wannan sirri har zuwa sati ɗaya, to mutum da ya riƙe da ya yi, shi zai ba da labari alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bambancin wannan sirri da wancan, wancan mun ba da shi muka yi bayani akan mutum zai riƙe sirrin ne na sati ɗaya. Zai fara ya zama ya yi ta ya yi a kwana 7. Waɗanda ba su ji ba yau su ji. Sirrin ana yi ne a kwana 7. Ko yaushe za ka iya farawa, satin farko ne na watan, na biyu ne, na uku zuwa satin ƙarshe ga wannan wata na Al-Muharram. Ya zama dai mutum ya yi kwana 7. Wanda muka yi bayani ana yin sirrin bayan la'asar da tsakanin magariba da isha da kuma cikin dare ake karanta Salatul Fatihi ƙafa 19. Bayan mutum ya karanta Salatul Fatihi ƙafa 19, sai ya wuridin Suratul Fatiha, ma'ana ya karanta Suratul Fatihatul Kitab ƙafa 41. Ƙafa 41. Sannan ya sake karanta Salatul Fatihi bayan ya gama karanta Fatiha adadin da ya karanta da farko. To haka wannan muka ba da sirrin da muka bayar a baya kenan. To amma sirrin da za mu bayar a yau shi ma ɗin Salatul Fatihi lima ugliqan ne da Fatihatul Kitab ake karantawa. Amma wannan bayan sallar la'asar ake yi. Bayan la'asar kafin magrib. Irin awa ɗaya dai tsakanin magariba da isha, awa ɗaya tsakani ake fara wannan sirri. To a wannan lokaci Awa 1 tsakanin magariba da isha ake yin wannan sirri. Mutum zai kasance cikin alwala. Sannan mata wanda ko da suna cikin yanayi na al'ada, ma'ana suna cikin wani yanayi da shari'a ta hana yin sallah, to za su iya yin wannan sirri kamar yadda muke bayani, amma ya zama kayan da ke jikinsu da tufafinsu zai iya yin sallah, sannan kuma suna da alwala. To mutum zai fuskanci alƙibla, bayan ya fuskanci alƙibla sai ya yi miftahul amal in yana yin miftahul amal. Bayan ya yi miftahul amal, to sai ya karanta Salatul Fatihi lima ughliq ƙafa 111. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan salati, Salatul Fatihi kenan, ƙafa 111. Bayan haka sai ya karanta Suratul Fatihatul Kitab, Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. To Suratul Fatihatul Kitab mafi yawanci ko kuma mafi yawanci in za a yi sirri asraru za a karanta ne, to kowacce ana mata bismillah, don wasu sun tafi akan su bismillah aya ce daga cikin Suratul Fatiha. To ya zama dai mutum yana kowacce Fatiha ƙafa ɗaya ya yi mata bismillah ƙafa 41. To bayan mutum ya karanta haka, to sai ya sake maimaita Salatul Fatihi lima ughliq ƙafa 111. Shi kenan. Sannan duk buƙatar mutum da yake da ita zai iya yin wannan sirrin akan wannan buƙata tashi. Kai ka sha mamaki wannan sirri, wallahi wannan sirri sai dai mutum ya yi kamar yadda muka yi bayani. To mutum zai iya riƙe wannan sirri zuwa sati ɗaya. Mutum zai iya riƙe wannan sirri ya yi ta zuwa sati ɗaya daga yau ranar Juma'a na farkon Almuharram, ya riƙe sirrin har zuwa ranar Alhamis kenan. Yana yin wannan sirri ga duk buƙatar da mutum yake ciki da duk ƙuncin da mutum yake, duk abin da mutum yake damun shi, wallahi kai wannan sirri insha Allahu za ka ba da labari, komai zai zo ƙarshe alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri gashi mun ba ku alfarman Annabi, sai a samu addu'a haka fa'idan yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum warahmatullah.